Sakamakon irin jajircewa da yake da shi cikin al'ummarsa. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, Alhaji Isyaku Abdulwahab, wanda shine sarkin maƙerar Rigasa, ya naɗa Usman Shehu Shagarin Rigasa, wanda ɗaya ne daga cikin ma'aikata na kafan sadarwa na DITV Alheri Radio, a matsayin wamban maƙerar Rigasa bayan sarautarsa na madakin bakin ruwa. An gudanar da wannan taron naɗin ne a fadan sarkin maƙerar Rigasa, Alhaji Isyaku Abdulwahab. Ga kaɗan daga cikin yadda taron naɗin sarautar ya kasance.
Shehu Shagari, Alhaji Shehu. Ana naɗa wambai Alhaji Shehu Shagari.
Bayan kammala naɗin ne Alhaji Muhammad Kabir, wanda shine sarkin arewar Rigasa, ya yi jawabi a wurin wannan naɗin sarauta kamar haka.
A yau Asabar 18 ga watan 6 2022, rana ne mai matuƙar tarihi ƙwarai a wannan fada da Allah ya nuna mana wannan rana. Mai girma sarki ya naɗa manyan jajirtattun 'ya'yansa da ke yankinsa guda biyu, da sarkin yaƙi da wamban masarautar makera. Muna so mu amfani da wannan dama mu yi godiya ga jama'an da suka taru a wannan wuri. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
To daga bisani ne bayan kammala wannan naɗin, 'yan uwa da abokanan arziki suka garzaya da Usman Shehu Shagari Rigasa gida, inda al'umma daban-daban suka zo taya shi murnan wannan sarauta da aka bashi, inda a nan ma mun ji ta bakin al'umma, musamman waɗanda suka zo taya shi murnan wannan sarautar da aka bashi.
Sunan Muhammad Buhari Ibrahim, amma an fi sani na da Gwani Dalla da Mai Ismi. Allah, wannan babban arziki ne, sannan kuma abu ne na ci gaba a rayuwa. Allah ya taya shi riko ya kuma ƙara lafiya da arziki da yadda za a samu damar gudanar da wannan shugabanci da nauyi da Allah subhanahu wataala ya ɗora mai, domin wannan babban arziki ne kuma babban alkhairi ne a rayuwa da kuma ci gaba da nasara.
Sunana Yunusa Usman Salanke, Salanken Sabon Gari. Na yi farin ciki na ɗaya kenan, sannan na biyu ina musu murna su kansu masarautar maƙerar Rigasa, saboda sun samu mutum jajirtacce mai son zaman lafiya, mai ƙoƙarin ƙarfafa matasa. So ina tabbatar musu da cewa masarautarsu zuwa lokaci ƙanƙani za su ga ci gaba da zai shigo wurin jajircewansa wurin haɗa kan al'umma. Na san wannan haɗa kan zai kawo shi cikin wannan masarauta.
Kata sunana Mai Unguwa Sadiq Hamza, shugaban zauren DITV. Usman Shagari yana tare da jama'a, yana ya iya mu'amala, kuma kullum shi mai masarauta biyayya ne. Nan gaba ma wasu sarautun ma za su zo kuma za a mishi ba wani abu ne kawai illa biyayya da daraja na gaba da shi, kuma da son ya ga cewa kowa na cikin jin daɗi da walwala.
Haka su ma ɓangaren sarakuna ba a basu a baya ba, sun zo taya ɗan uwansu murnan wannan sarauta da aka bashi, wanda su ma muka ji ta bakin su.
Sunana Muhammad Kabir Yahaya, sarkin Arewar Gasa. To alhamdulillahi, na farko muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana mai matuƙar tarihi da wannan jajirtaccen ɗana mu ya samu wannan matsayi na wamban wannan babban yanki, wanda shine yanki mafi girma a gundumar Gasa. Wannan ya samu nasara ne kuma asali ne daga irin ɗabi'un shi da kuma jajircewar shi wurin gudanar da ayyukansa da kuma ganin ci gaban gasan gaba ɗaya. Wannan ko shakka ba ma yi an ɗora mai nauyin da zai iya. Muna fata Allah ya bashi iko ya ci gaba da ɗabi'un da yake yi nagari da kuma jagorancin da yake na al'umma mai kyau, wanda wannan shine asasin abin da ya sa aka bashi wannan rawani a yau.
Sunana Abdullahi Suleiman, sarkin fadan Sabon Garin Bypass. Sai dai mai munna mai farin ciki kuma Allah ya tashi riko, Allah ya tashi riko, Allah ya ƙara mai haƙurin da yake da shi da kuma riƙon jama'a da yake yi, to Allah ya taimake shi kuma.
Sunana Isa Muhammad Yan Taya, sarkin Sabon Gari Bypass, Tudun Wada, Kaduna. Da farko muka fara naɗa shi a matsayin madawaki saboda ƙwazon shi da kuma ƙoƙarin shi. Sai kuma gashi Allah Ubangiji ya kawo shi yau mai girma sarkin makera ya ƙara masarauta ya zama wamban makera. To alhamdulillah, mukan mun yi aiki da shi, mun san irin ƙoƙarin shi, kuma duka wani nauyi da aka bashi da izinin Allah zai iya ɗauka.
Isiyaku Abdulwahab Umar, sarkin makerar Gasa. Tabbas jama'an da suka halarci wannan muhimmin naɗin sarauta da muka yi ya nuna cewa waɗanda muka naɗa suna zaune lafiya da jama'a, kuma mun gode ma jama'an da suka zo wannan wurin naɗi. Su kuma waɗanda muka naɗa muna jawo hankalinsu akan cewa yanzu girma ya hau kansu, wajibinsu ne dukkan wasu abubuwa da ya zama na ci gaba ne a wannan masarauta ya kasance suna ciki kuma suna ba da goyon baya.
Ita ma mai ɗakin Usman Shehu Shagarin Rigasa ta nuna irin farin cikinsa game da wannan sarauta da aka ƙara ma mijinta.
Yaya kike ji mai gidanki yana ta samun wannan ɗaukaka?
Ina jin daɗi akan ɗaukakar da Allah ya bashi.
Na'am.
Allah Ubangiji ya taya shi riƙo.
Na'am.
To daga ƙarshe ne muka keɓe Usman Shehu Shagarin Rigasa, wamban maƙerar Rigasa, ma dawakin bakin ruwa, wanda ya nuna mana irin farin cikinsa tare ga godiyan da yi mu al'umma, musamman waɗanda suka zo taya shi murna na wannan sarauta da aka bashi.
Farko za mu fara ma Allah godiya ne da ya kawo mu wannan matsayi, ya kawo mu wannan lokaci wanda yake da babban tarihi a gare mu. Alal hakika shi batu na sarauta wani abu ne da in har Allah ya kai mutum zuwa ga wannan matsayin, sai dai ya gode ma Allah, domin da akwai da yawa daga cikin mutane masu neman su samu haka dan Allah bai kai su ga irin wayannan yanayi ba. Batun muna kowa ba a magana, domin muna cike da muna ƙwarai da gaske, tunda musamman idan muka ga dafifin jama'a ta ko ina kuma ana ta ƙoƙarin sada zumunci, sau wannan babban abin alkhairi ne.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ya sa a sauke wannan nauyi na al'umma da aka ɗora muku. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.